نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ga watan Muharram ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1100 ta daga cikin damuwoyi. Mana muka riƙe tauhidi za mu samu sauƙi, amma mutukan ba mu riƙe tauhidi ba, al'amarin sai dai la haula wala quwwata illa billah. To wannan kenan muka duba rayuwa da tsanani take yi, musamman ga wanda suke talakawa. To ina mafita? To lalle mafita na farko yana nan cikin tauhidi. Yanzu muka duba kisan Annabi Yunus alaihi salam, tsantsan tauhidi ya fitar da shi daga damuwar da yake ciki. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Abin da yake ta maimaitawa kin Allah ce fastajabna lahu, kawai sai Allah ya amsa ma Annabi Yunus alayhi salam, wa najjaynahu minal ghammi, kuma Allah ya fitar da shi daga damuwar da yake ciki. To shin addu'ar tashi ce shi kadai? Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka Allah yake tseratar da mu'minai. To kagan ka duba addu'an fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta, la ilaha illa anta, kalimatu tauhid, la ilaha illa anta, sai aka hada shi da tasbihi subhanaka, sai kuma aka hada shi da al-i'tirafu bizanb, inni kuntu minadh zalimin. To abin da ake buƙata dan Najeriya yake a koma ga Allah tsantsan tauhidi, sannan a tsarkake Allah, sannan kuma mu tabbatar mu azzalimai ne. Amma har kullun shi dan Najeriya na ganin a shi alhamdulillah, shi wane ne azzalimi, wane ne azzalimi. Yanzu mafita ta farko shine nagartacce. To da wannan Allah ce wa kadhalika nunjil mu'minin, haka Allah yake tsaye. To kafin mu tabbatar da wannan siffa na muminanci, aiki ne jajawur. Wa kadhalika nunjil mu'minin, haka Allah yake tseratar da mu'minai. Don ka zo ka duba su waye mu'minai, to zaka ji Allah ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Mu'minai su ne wannan an ambata musu Allah, ce Allah ya ce, ko dan Allah bari, ko dan Allah kayi, wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, in an karanta musu ayoyin Allah yana ƙara musu imani. Abu na uku, ala rabbihim yatawakkalun, suna tsantsan dogaro ga Allah. Allazina yuqimuna as-salata, su ne masu tsayar da sallah, ba masu sallah ba fa, masu tsayar da sallah. Kuma wa mimma razaqnahum yunfiqun, abin da Allah ya ba su suna ciyarwa.
Allah ce waɗannan su ne ula'ika humul mu'minuna haqqan, wannan su ne gangariyar mu'minai. Kama daga me? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu. To so da yawa mun an ce mana dan Allah, ya ce ni ba aikin Allah nake ba. Da yawa mun sha jin wannan magana. Dan Allah ofisa kai haƙuri, ce wallahi ba aikin Allah nake ba. Kaga ko? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Wani ma gwanda ka hada shi da baban shi maimakon ka ce mai dan Allah. Wanda kai shirka ce dan babanka, dan girman babanka. Amma ka ce mai dan girman Allah, ina ba zai saurara ba. To kaga daga nan muka duba wa kadhalika nunjil mu'minin, jikakken karatu ne a gurin. Yanzu a wannan sufofin guda nawa muka samu? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Da yau mun faɗi a nan. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Da yau mun faɗi a gurin. Mu yawancin an karanta mana ayoyin sai dai su ƙara mana nishaɗi, ko dariya ko makamancin haka ne. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ya muke tare da tawakkul ala Allah. Alladhina yuqimuna as-salata, ya muke tare da tsaye da sallah. Sai ka samu masu tsallan a cikin mu ɗan tsararu ne. Yanzu babu mamaki ba ana sallan magariba nan zaka ji yara suna ta wasa. Ko suya ne iyayensu suke, Allahu a'lam. Za ga wani sun zo suna sallah amma su suna ta ihu, suna kuma manyan yara ba wai ya ƙananan ƙananan yara. To kaga ina tsaye da sallah? Kuma ka shiga unguwanninmu duka ka gani ana sallah, ga wallahi musulmai nan suna zaune ba sa sallah. Ga sunan suna zaune, har ka je ka dawo zaka ga suna zaune ba su motsa ba. To sunan dai sunan musulmai amma kuma ba sallah fa. Kuma ka duba masallatanmu, inda ana shigowa sallah da masallatan ai ba haka suke ba. Yanzu nan masallacin da za a ce za a yi sallah na asali, mutanen unguwa za su fito a yi sallah. To ai masallacin zai cika har waje ke. Ko ya kuke gani? Zai cika har waje. Duk kowane masallaci sai kaga ya cika. Amma babu mamaki ba a nan masallacin kaga layi biyu, layi biyu ko layi ɗaya da rabi. To ina masallatan suke? Kaga ba a sallah. Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma abin da Allah ya ba mu'minai suna ciyarwa. Don ka duba ya ciyarwa yake a cikin mu, sai ka samu abin mamaki. To kusan siffofi biyar ɗin nan kusan mun faɗi gaba ɗaya. To ga wani siffofi kusan guda shida zuwa bakwai. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai mazan su da matan su shashi na ƙaunan shashi. To haka ne kuwa? Shashi na ƙaunan shashi, ba'dhum awliya'u ba'd. To zaka samu mu yanzu shashi na gaba da shashi, shashi na jin haushin shashi. To kaga daga nan shi ma na farko mun faɗi, ba'dhum awliya'u ba'd. Ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa. Kusan yanzu an fara dainawa. Ga yaro a layin ku amma ba ka iya kiran shi ka gaya mai ga daidai, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. To tunda yaran ba su da kunya, ba sa jin maganar iyayensu, ai kaga shike. Kaga al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ya fara mutuwa a cikin mu. To kaga kenan ina imani? Mana ba imani kenan. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, suna hana mummuna. Wa yuqimuna salata, abin da aka gaya mana a can ya sake maimaituwa. Aka tsaye da sallah yana daga cikin muhimman siffofin mu'minai. To ko sallar ne ma ka zo ka samu ba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai a ce ana bin malikiya. Ko shi Imam Malik din da kanshi, shi kuma wa yake bi? Manzon Allah yake bin shi ko shi ne yake bin manzon Allah? Sai ka rasa ganewa. Ha, shi Imam Malik ne manzon Allah yake bin shi ne, ko a shi din ne da yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To sai ka rasa, ga sunnoni a ce ana bin malikiya, ana bin malikiya. Yanzu daga kabbaran harama, kai tun daga iqama zaka ji eros, tun daga kiran sallah, okay, in ka koma tun daga alwala, tun daga alwala zaka ga eros, ga yanda manzon Allah yake shi, ya ce a zai bi malikiya. Ce okay.
In an zo kiran sallah sai ka ji wani irin kiran sallah daban, ba irin na Bilal ba. Shi kiran sallan ba na Bilal ba, ba na Abu Mahdura. Daman su ne masu kiran sallah biyu. To ba na wancan ba, ba na wancan ba. In an shigo an yi iqama ma ya ji ba ta irin Bilal ba. In an yi kabbaran harama ma irin sallan ba irin ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kabbaran harama Allahu akbar, sai ya dora hannun dama akan hagu, shi kuma sai ya saki. To kaga irin sallan wa yake? Allahu a'lam. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru hunayhatan, shi kuma kawai ana kick and go ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya isti'aza, sai ya yi basmala, shi duk baya yi. To kaga tsaye da sallan kenan. Yanzu ka zo kuma ya muke tsaye da sahu? Sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min iqamati sala, min iqamati sala. To hanzu sahun namu yake samu baya daidaituwa. Wannan kafar shi tayi nan, wannan tayi nan. To kaga yaushe muka daidaita sahu kenan? In ma ka ce mutum ya daidaita sahu, ya ce ka cika tsanani, ko ƴan tsanani ne, wani irin tsaye da sahu ne wannan, kana tattaka mutane. To kaga kenan har yanzu dai ba mu tsaye da sallah ba ke. Wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata, su mu'mine suna ba da zakka. To ka duba irin zakkan da ake ba da a kasuwanni. Mutum yana bin ka bashin miliyan, sai ce to ga zakka, sai to ba ni kuɗi na. Billahi allazi, a nan garin, a nan garin. Ka duba wani irin zakka, yana bin ka bashi wai ga zakka, kai kana farin ciki zakka ta shigo, ce to bashi na. A nan garin, a nan garin. To kaga wannan ba zakka bace. To kaga kenan zakkan kaman ba a fitar da ita ke. Kuma ka duba masu kuɗi, manya-manyan masu kuɗi, inda ce suna fitar da zakka, kusan kowa sai ya samu. Yanzu irin abin da gwamnatin tarayya take cewa wai za a fitar da naira biliyan 500, in haka ne, naira biliyan 500 a raba ma 'yan Najeriya. Naira biliyan 500. To, mu 'yan Najeriya gaba ɗaya da 'yan birni da 'yan ƙauye da kowa da kowa ana cewa miliyan 200. To, kaga biliyan 500 divide by 200 million. Kowa zai iya samun kusan miliyan 2.5 ke. Amma shi ne ‘yan cuwa-cuwa su ce za su raba mana 8,000 takwas, Allah isa. Allah isa, wai 8,000 takwas. Kaji kuɗin fa da kowa zai iya samu ke in an ba kowane ɗan Najeriya, kowa da kowa, miliyan 2.5. To ballanta ma ba kowa da kowa zai samu ba. To kaga irin wannan ma kenan an rage, za a iya samun kowa zai samu naira miliyan 5 5. Miliyan 5 5. Kowane ɗan Najeriya. Kaga mu kuɗin mu sai dai mu ce Allah isa kawai. An daɗe ana cutar ɗan Najeriya ke. To kaga masu kuɗin nan da suna fitarwa, da zaka je an ce wai wane yana da kuɗi, shine wanda yake da kuɗi a Afirka gaba ɗaya, ko a cikin Najeriya ya fi kowa kuɗi. To irin wannan da za su fitar da zakkan na asali, duk musulman Najeriya, yaya kake gani? Kowa sai ya samu fiye da miliyan. Kowa. Domin kaga an ce dukkanmu ne miliyan 200, to mu musulmai miliyan nawa ne? Kaga in ko biliyan 1 ma yake da shi, ta biliyan 1, mu musulmai yanzu an ce to a raba wa musulmai kawai zakkan shi. A yana ga masha Allah, za ta iso har Ungoro wallahi. Kuma ta iso aka samu mai kauri ne sosai. To, wa yutuna zakata, suna ba da zakka su mu'mine ke. Kamar ka rasa ana karɓan zakkan ne ba a karɓa ne, Allahu a'lam. Kamar dai mu ta nan ba mu san ana karɓan zakka ba ko? Zakka da waƙafi, kamar Sokoto dai aka je, okay, zakka da waƙafi tana amfani sosai. Amma kamar mu a nan za a ce wai ana fitar da zakka ko akwai masu karɓan zakka, kamar kai ba za ka iya ganewa ba gaskiya. Wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Ce ula'ika sayarhamuhumullah, kuma suna wa Allah biyayya, suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. To wannan fa su ne mu'minan da Allah ya alƙawari zai ba su mafita. Haka muke? To, wa kadhalika nunjil mu'minin.
Haka Allah yake tseratar da muminai. To kaga yana da buƙatar lallai mu zo mu gyara imanin mu kenan akan ka'idan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li, sai me? Wal yu'minu bi. Don nan ka duba har yanzu imanin namu dai bai je ko ina ba, don ka samu akwai tangarɗa nan da can. Don nan imanin ba shi da ƙarfi yanda ya kamata. Don nan ko da mun je gaban Allah ma ya ka samu, to Allah ba zai amsa mana ba saboda me? Imanin ba shi da ƙwari. Al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if. Yawancin mu du'afa fil iman, imanin kuma can ƙasa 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 sosai. To kaga mana da matsaloli ke. Wa kadhalika nunjil mu'minin. To yanzu mu kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yanzu kowa ne zai kama inni kuntu, inni. Annabin Allah ne fa ya ce inni kuntu, ba wai wani kurtun mutum ba fa, annabin Allah, inni kuntu minadh zalimin. Kuma akan wani laifi ne? Kawai yayi wa'azi ba a karɓa ba, yayi fushi ya tafi, shikenan laifin nashi shine inni kuntu minadh zalimin. Ba irin laifin shi, ba irin laifi na ba ne fa, ba irin laifin ka ba ne fa, ba irin laifin mu ba ne. Abu na uku, tauhidi da kuma mafita ga 'yan Najeriya. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu indal karb, yana cikin damuwa yana cewa la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kaga tauhidi da mafita ga 'yan Najeriya. La ilaha illa Allahul azimul halim. Yanzu ka tattaro mu ce oke, mutum nawa ne in yana cikin damuwa yake kama wannan addu'a bil haqqi? Sai ka samu wani da yawa ma ce wasu ban san addu'an ba. Idan Allah mala a rubuta mana. So da yawa zaka ga in ka zo kai khutba ko kai darasi, wai da Allah mala a rubuta min wannan addu'an, a ina zan samu ta? Idan Allah akwai baro kusa a rubuta min, a kawo faifa a rubuta min. Yanzu wannan addu'an ne da Allah sai ya rubuta maka. La ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Mana la ilaha illa Allah ne sentence guda uku: la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Don ka ɗauki na ɗayan, la ilaha illa Allah plus al-azim al-halim. Kuma musamman a cikin addu'o'i, a cikin sujjada ya kamata muna sa irin wannan addu'o'i. Amma sujjadodin namu ya ka samu yanci ba inda suke zuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, assalamu alaikum. In ma masallacin ya ce ga mutum yana ƙoƙarin tsallake mutane. Wai dan tasbihin nan ma da ake yawanci ba mu da lokacin shi. To musamman a cikin sujjada can cikin dare, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Tauhidi da mafita ga 'yan Najeriya. Abubakar ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da'awatul makrub, addu'an wanda yake cikin damuwa. Allahumma rahmataka arju. Allahumma, yanzu wa kake kira kenan? Allah shi kadai. Allahumma, ko kana kiran manzon Allah? A ba manzon Allah gurin. Shi din ne ya ce ka ce Allahumma. Kaga shi duka komai nashi karantarwan tauhidi. Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahmarka nake fata nake ƙauna. Saboda ka fala takilni ila nafsi tarfata ainin, kada ka bar ni in dogara akan kaina da kiftan ido. Wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa ant. Kuma ya Allah ka gyara mun sha'ani na gaba ɗaya, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Kaga la ilaha illa ant, wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Kaga tauhidi tsantsa ya shigo cikin mafita ga damuwoyin mu kenan. To lalle mu kama tauhidi, bi iznillahi ta'ala za mu kai gaci. Ka duba Annabi Ibrahim alayhi salam, Lokacin da aka wurga shi cikin wuta, me ya karanta? Hasbunallahu, shi kadai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To take Allah ya ce mautan, Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tauhidi da mafita ga damuwoyinmu. Damuwar ima, damuwar da muke ciki yanzu ita ce alghammu, algham. Wa najjaynahu min alghammi, gham, ko kuma alhammu wanda ake iya fuskantanta, kamar ya ce to yanzu rikicin ECOWAS da 'yan tawaye na Niger, aha, da kuma yaƙin dai da ake hasashe me zai je faru, domin an ce za a yaƙi sojoji, ba sojoji kawai za a jirkita ba ko? A za a jirkita mutane da yawa. A wancan ɓangaren dole sai sun mutu, a ɓangaren sojojin ECOWAS ma dole sai sun mutu. Ajalin wayansu ne dai kawai Allah yana so ya tabbatar da wani abu a gurin. Yawa, shine kawai ajalin wayansu ne kawai, ana so a gusar da mutane kamar 100 kaza ko dubu kaza, ce ku tafi, shikenan. To yanzu kaga shine hammu. To shi ma ina mafita? Allahumma inni a'udhu bika minal hammi. Kaga tauhidi ne kawai zai solva maka wannan. Allahumma inni, dole sai mun dawo karatun tauhidi tsantsa fa. Kuma karatun tauhidin tun yaushe ake ta yi? Yanzu karatun kitabu tauhid a Najeriya tun yaushe ake karanta shi? Sai da Dr. Idris ya zo ko aka fara karatun kitabu tauhid ko? Eh, shugaban masu tauhidin Afirka. Ina shi tun kafin ma ya shigo layin karantarwa ake karantar da kitabu tauhid. Ina iya tuna wannan lokaci muna karatu a gidan Malam Hassan Sa'id rahimahullah, da na ambata Sheikh Abdallah Idris. Daga gidan shi a nan Gorogo ba. Ce da su wallahi ba su gane kitabu tauhidi ba, in ji Sheikh Alhassan Sa'id. Ba su gane kitabu, su jigajigan izala ke. Har sai da zuwan wa Sheikh Abdallah Idris kafin suka fara gane kitabu tauhid. Okay, to shi kuma zuwan shi garin Jos, ko tunda ya gama jami'a aka turo shi nan, shekara nawa kenan? Shekara nawa? Okay, 78. To kaga shi Malam Idris tun lokacin yana ina kenan? Shugaban tauhidin Afirka. A'a, shi Malam Idris da yawan ne yake kawo rikici rikicin nan. Eh? Wannan Sheikh Abdullah Idris. To, 1978. Kaga ko lokacin ma yana karatu dai bai je ko ina ba kenan. To kaga tun lokacin ake karatun tauhidi kafin kuma zai ce a izala ce ta kawo tauhidi. Izala ce ta kawo tauhidi. To su ƴan izalan ne suke cewa ba su fahimci me tauhidi ba sai ta zuwan su irin Sheikh Abdullah Idris. Shi kuma ɗan izala ne ko? Malam ɗan izala ne ko? To, kaga ko? To in su karatu kan zaka samu cewa dai kawai mutum zai zo yana ta wani shirme shirme yana ta shi zaka samu a ina aka karantar da shi, shi kuma a can Madina ne aka karantar da shi. Kaga asalin tushen tauhidi ke. Tushen tauhidi. Kuma ya karantar iya karantarwa. Abin da ya shafi irin tafsiri, Umdatul Ahkam, Riyadus Salihin, yau akwai kamar su Malam Mahmud. Ina malam bai zo ba ko? Bai zo ba. Za ka samu su ne wanda suka ɗan kwashi karatu a can lokacin. Kamar karatun gado, ya zo a fasa maka gado sosai, ce ra'sul mas'ala shine kaza, aslul mas'ala kaza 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 kaza. A garin Jos wa ya fara irin wannan karatun? Malam Mahmud, wa ya fara irin wannan karatun? Ka ji ko? A asalin karanta maka gado ka gano ina aka fuskanta, ba wai haba da baza ba fa. Eh, a ɗaga maka ɗigo a nan, ɗigo a nan, shi wannan tintina na yi. Amma a asalin fasa maka wai wannan gado an rasu an bar wane da wane da wane, a zo a fasa karatun gadon. Kamar shi ne gaskiya. To lallai mu koma ga tauhidi. A bi iznillahi ta'ala za mu samu me way out. Daga cikin hanyoyin tauhidi da kuma Gyaran zuciya shine mafita ga ɗan Najeriya. Mu duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka: wa man yattaqillaha, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mai mafita. Kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya azurta bawa ta yanda baya tsammani. To in ka duba, ina tsoron Allah yake mu a cikin mu 'yan Najeriya? Live, ina tsoron Allah yake? Sai ka samu in ka taba tsoron Allah ta nan ka samu babu, in ka taba ta can ma babu, in ka tabo ta can babu. To kaga kenan mafitan zai zama mana da wahala ke. Zai zama da wahala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi. Yanzu yusr muke gani ko usr ne muke gani? Usr, usr. To matsalan daga ina kenan? Daga gare mu ne kenan. Duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai sauƙaƙe mai al'amarin shi. To al'amuran kuma sai da tsananta suke yi. To kaga kenan matsalan daga gurin mu ne ke. Mu gwada tsoron Allah mu gani, Allah zai ba mu mafita. To sannan mu dawo tawakkul ala Allah wa alaqatuhu bi tafrijil umur, dogaro ga Allah da kuma alaƙar shi da warwaran al'amara gaba ɗaya. Daga muka dogara ga Allah, khalas. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Inda za ku ji tsoron, inda za ku dogara ga Allah tsantsan dogaro. Kaga yanzu ne aka fara karantar da tauhidin nan. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi. Yanzu a Najeriya ma kaka malami nawa ya rubuta littafi akan at-tawakkulu ala Allah? Asalin a ce wai asalin littafi akan at-tawakkulu ala Allah. A yawanci ba na Larabawa ba ne zaka ga wani at-tawakkulu ala Allah wa alaqatuhu bil asbab. Zaka ga mu ɗan su mujalladai ne ma. Idan ana maganan tauhidi ma, me za mu sa baki a ci? Ma min mas'ala sai face ka samu akwai me littattafai wanda za a ce Laraba ko mu ajami muka yi, ba mu fa iyakaci sai dai mu ma mu leƙo, oke, malam wane yayi littafi akan kaza, malam wane yayi littafi akan kaza. To kaga lalle mu tsaye da tauhidi. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, kaga ce tsantsan dogaro, ba wai taɓa kiɗi taɓa karatu ba. A la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan. Da sassafe tsuntsaye za su fita, cikin su ba komai, suna jin yunwa, amma zuwa marece fa alhamdulillah, wa taruhu bitana. Kaga dogaro ga Allah yake. To mu man da za mu dogaro ga Allah yanda tsuntsaye suke yi. Kaga daga nan ka duba yaya tsakanin mutum da tsuntsuwa yafi dogaro ga Allah kenan? Tsuntsu kenan yafi. Yanzu tsuntsu yafi ni dogaro ga Allah. Domin yanzu maybe in ka tashi zaka ce, to yanzu bari in je in sayi biredi na karyawa da me? Ka ji ko? Na karya da safe. To shi kuma me yana tana da na safe? A ya dogara ga Allah kawai, kuma gobe da safen Allah zai bashi. Shi bai ajiye ba, amma Allah zai bashi. To inda za mu dogara ga Allah haka, mana ya zama zukatanmu sun koma ga Allah gaba ɗaya, to khalas. Ka duba irin su Abu Dhar, shi baya ajiye abun gobe. Okay. To kaga kai yanzu ka ce zaka ɗauki wannan manhajin, za a ce maka mahaukaci ne. Ka taɓu, kai taɓaɓɓe ne. Amma Abu Dhar taɓaɓɓe ne? Ina, shi ya san me yake yi. Ita duniyar gaba ɗaya bai sa ta a bakin komai ba. To mu mun sa duniya a bakin wani abu ne, shi sa zaka samu muke bin irin wannan abubuwan. Tunda dai za mu iya, to khalas, ka tashi ba komai kuma ka dogara ga Allah, amma ma al-akhdhi bil asbab. Tunda shi tsuntsun ba kwanciya a gida yake ba ko? Da sassafe zaka ga sun fita, sun fita nema, sun fita fijaji. Kuma sa kafin maraice Allah zai bashi. Kai ma ka fita nema, insha Allah Allah zai baka. To mu kama istighfari. Man lazima al-istighfara, ba istighfari irin yadda muke astaghfirullah, a'a, irin wannan wururu, astaghfirullah ba astaghfirullah. Kaga astaghfirullah wannan yana buƙatar sai ka sake neman gafaran Allah akan kuskuren da kai. Istighfaruka bihajatin ila al-istighfar.
Astaghfirullah, a'a, astaghfirullah, astaghfirullah, kuma da a nutsuwa, astaghfirullah. Bayan da muke yawanci zaka samu yatsa ne kawai yake motsi ko kuma carbi, zaka ji wai. To kaga yanzu na yi haka, me nake yi kenan? Ina wasa kenan, wasa sunan shi. Ko kuma yanzu me nake garewa nan? Ina wasa da yatsu kenan, wasa sunan shi. Amma na nutsu tukunna, astaghfirullah, yawwa, astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga a nitse kenan, astaghfirullah, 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 ko subhanallah, subhanallah. Awai ka duba da yadda ake jin carbin ne. Kawai zaka ga wurr har ya gama ke. Kai tsakaninka da Allah an ce ka karɓa, wallahi zaka ce ba na so. To astaghfirullah, astaghfirullah, da dukkan nau'in shi dai. Ga nau'in istighfari nan daban-daban. Daga cikin manya-manyan mukama, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim. Zaka samu kamar yan dariƙa suna da ƙoƙari a wajen istighfarin nan. In ka gwada tsakanin ɗan izala da ɗan ɗariƙa a wajen astaghfirullah al'azima, wa za ka ba ma passing mark? Eh? Ok, ƙaunar wahidan. Shi za ka ba passing mark. Yanzu kafin ka ji ɗan izala ya ce astaghfirullah al'azima alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, za ka yi kwana da kwanaki. Ko a cikin Ramadana ce, oke, mun lizimci istighfari jama'a, ga wani istighfari mai falala a Hisnul Muslim, addu'a ta 250 cip cip, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. To wannan addu'a ce ta sunna fa, ba ta dariƙa. Sai wanda dattijo a can yake cewa wallahi shi ya zaci inda ya ji mutum ya ce astaghfirullah alazim alladhi, khalas, kawai zai sannafa shi yan dariƙa ne. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan Ramadanin da ya wuce wallahi. Ce okay, kaga ko dan izala zai zauna shi baya zuwa karatu sai dai a mai wa'azi kawai, ko ya ji wa'azin wani kawai ai kabbara shikenan, wa kabbirhu takbira, Allahu akbar shikenan. Kaga ko wallahi a gaba na yake faɗin wannan, wai shi ya ji kawai ya ce in dai ya ji ka kace astaghfirullah alazim alladhi, khalas, kai ba Ahlus sunna ba ne, kai dan dariƙa ne. Kaga ko akwai matsala sosai ke. Amma wannan istighfari na yan dariƙa ne? A asalin shi na sunna ne. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy. Kuma ka duba Hisnul Muslim 250, du'a number 250, tun a lokacin na haddace shi. Addu'a ta 250 cip cip, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh. To Allah zai gafarta maka zunubanka koda ka gudu a fagen daga ne. To gaga ga mafita nan da yawa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yanzu daga cikin falalolin istighfari a nan aya, yursilis samaa alaikum midrara, sannan wa yumdidkum bi amwalin. Ba irin na federal government ba fa, wai naira 8,000 takwas a cikin biliyan biliyan 500. Za a ba ma kowane talakan Najeriya naira 8,000 takwas. Ku riƙe kayan ku. Yanzu dai an baka 8,000, yanzu ka ce za ka yi cefane da safe, cefanen safe kawai, su biredi da wa'insu abubuwa. In dai cefanen cefane ne, 8,000 ta ƙare. To yanzu suna so su ba wa mutane abin da bai ise shi cefanen kwana ɗaya, sai kuma a zo ana ta yayata a duniya an ba ma talaka tallafi. An dai tallafin miliyoyi ne, bismillah, amma 8,000 takwas, ku riƙe kayanku. Ok, sai in ma zai yiwu kenan. A gwanda su riƙe kayansu da Allah. 8,000 takwas, 8,000 takwas, ma'assalam. Ko kuma dai su tattara kawai su ma mutane aiki da shi. To aiki a Najeriya ne kuma an ce ma wani ya yi aiki To shi ma zai wawura ne. Amana ce ta yi ƙaranci, kowa kan shi ya sani. Amma dai inna rabbaka labil mirsad. To mu kama hanyoyin mafatihul faraj, bi idhnillahi ta'ala za mu kai gaci. Addu'a ta ƙarshe, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da damuwa za ta same shi sai ya ce Allahumma inni abduka. Kaga tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Allahumma inni abduka, ni bawanka ne, ni bawanka ne kai kadai. Ibnu abdika. Kaga yanzu Allahumma akwai tauhidi ko? Inni abduka shi ma akwai me? Tauhidi. Ibnu abdika tauhidi ne. Ibnu amatika, nasiyati biyadika shi ma tauhidi ne. Adlun fiyya qada'uka tauhidi. Kowane kalma a gurin tauhidi ne. Adlun fiyya qada'uka, adlun fiyya qada'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi 'indaka. To kana cikin damuwa kai wannan addu'a: an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. In dai ka wannan addu'an ka sakankance, Annabi sallallahu alaihi wasallam face sai Allah ya tafiyar ma da damuwarka, ya mayar maka da farin ciki a maimakon bakin ciki. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, afala nata'allamuha, ba za mu koyi wannan addu'an ba? Yace tabbas ya dace ga duk wanda ya ji ya koma ya koyi addu'an. Addu'an ga tana Hisnul Muslim 120. Yau daga kan 120 addu'o'in damuwa suke a Hisnul Muslim. 120, 121, 122, 123, 124, 125. Wannan su ne addu'o'in damuwa kenan. To kaga muna cikin damuwa yanzu tabbas tabbas. Ya kamata ce wayannan karatukan su yi yawa da fassaran ko fashin bakin wayannan addu'o'in. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunyal akhirah. Allah mai girma ɗaukaka ya sauƙaƙa. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Allahumma ighfir li mautana wa mautal muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.